بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب إتمام المصلي ما ذكر أو ما ذكر إذا شك في صلاته. In liman ya yi shakka a cikin sallarsa aka tunatar da shi, ko mutum yake sallah sai ya manta, sai ya zo ya tuna ko ya bar raka'a, kamar yadda za mu ji a cikin matanin hadisin. Mutum yana sallah ne sai ya shakka, raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu, ta biyu ce ko ta uku, ta uku ce ko ta huɗu, to ya zai yi? قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا شك أحدكم في صلاته، إن أينكو يشك أتكين صلى فلم يدري كم صلى، bai san guda nawa yayi sallah, yayi raka'a nawa yake ba, ya ce idza shakka ahadukum, haka za qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fama ma'ana shakk wa ma huwa shakku? Mecece shakka? Shakka ita ce abubuwa guda biyu su zo daidai a cikin a wajenka, ka rasa rinjayar da ɗaya akan ɗaya. An fahimta? Saboda matakan ilimi guda shida ne: ilimi, jahilci, taklidanci. Abinda ka sani kai yanke haka yake kenan. Abinda kuma kake shakka, ya ce shakka da zato da wahami. Yace shakka, idza shakka ahadukum, in ɗayan ku yayi shakka ko kwanto a cikin sallah kenan. To shakka ta kasu kashi biyu, kamar yadda za mu ji hadisan baki ɗaya. Shakka babba mai ƙarfi da shakka in kai tunani za ka iya gano ko menene ko kuwa rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Ɗaya kake ko raka'a biyu, inda za ka tsaya awa ɗaya ba za ka iya ganowa ba. To akwai sujadan da za ka yi ma wannan. In kai shakka ɗaya ne ko biyu, ɗaya ce ko biyu, biyu ce ko uku, uku ce ko huɗu, in kai tunani kakan iya ganowa. To gano wanda kai ɗin nan baya nuna cewa tabbas yana cikin annisabil ilmiya ashak kenan ko? Kaga ɗaya ce ko biyu, sai kai tunani ka ce a'a ɗaya ce ko a'a biyu ne, ba ka gano da kanka ba ne ba, to amma duk da shi shakka ne ba yakini ba ne. To in kai haka ya zaka gyara sallah? An fahimta? Saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka rarrabe shakkoki, shakka gida biyu, shakka babba da shakka karama. Idza shakka ahadukum fi salatihi, in ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai sani ba raka'a ta nawa yake, ɗayar kam salla, raka'a nawa ya sallace ta, ɗaya ko biyu ko ta uku ko ta huɗu, athalathan am arba'an, raka'a ta uku ce, uku yayi ko huɗu. Falyusalli rak'atan wal yasjud sajdataini. Ina ma'ana falyusalli rak'atan? Falyatrah ash-shak wal yabni ala mastayqana. In kana shakka raka'a uku ce ko ta huɗu, ta uku ce ko ta huɗu, akwai shakka akwai yakini. Raka'a ta uku mutayakkinan biha, raka'a ta huɗu ita ce shakka. Aka ce sai ka jefar da shakka din, sai ka kawo raka'a ta huɗu ka cika sallarka. Haka in kana shakka raka'a ta biyu ce ko ta uku, shakkan ta yi girma ba za ka iya ganewa ba, falyabni ala mastaiqana, sai ka yi gini akan abin da ka yi kai yakini akai. Raka'a ta uku ce, ta hudun babu, ta biyu ce, ta ukun babu. To yanzu za ka kawo wacce babu ɗin ka gina sallarka a kanta. In ka gama wannan gwagwarma fama da kai da shedan, mai manzon Allah ce ka yi?
Wal yasjudu sajdataini wa huwa jalisun qabla an yusallima. Idza in kai gini akan yakini, kai sujadan kabli. In kai taharri, kirdado, kai raka ta biyu ce ko ta uku, a wannan ta uku ce, a ta biyu ce, to kai kirdado kenan, ka gano da kanka, baya nuna cewa ka kai yakini, sai kai ba'adi. An fahimta? Shakka guda nawa ce a cikin sallah? Babba da karama. In babba ce, manzo Allah ya ce ya huta sheka, sai kai gini akan abin da kai yakini. Wacce shakkan ke kanta babu ita, sai ka kawo ta yanzu. In ka kawo ta, sai ka cika sallarka, sai kai sujadan kabli. Da kai taharri, in kai taharri kuma ba'adi kenan za ka yi. Raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu, ta biyu ce ko ta uku, ta uku ce ko ta huɗu, sai ka iya ganowa daidai da gallon agogo ko wani lissafi da kai ko la'akari da wani abu kai, a'a, raka'a ta kaza ce. To akan haka in ka cika sallar, sai kai sujadan ba'adi. Sallallahu alaihi wa sallama. Wa huwa jalisun qabla at-taslim. Fa in kanat ar-rak'atu allati salla khamisatan, da kai gini akan yakini cewa to raka'a ta uku ce, barin kawo ta huɗu, sai zamana a ƙashin gaskiya ashe huɗu ce, yanzu ka kawo ta biyar. Shafa'aha bi hataini sajdataini, wa'annan sujada da kai, sujadar da kai ta qabli din, ma'ana ba kai sallah raka'a biyar ba kenan, ya zama shida kenan. Wa in kanat rabi'atan fasajdatani targhimun lishaytan. In lissafi ya baka daidai, to ka tursasa hancin shaidan kenan, ka yaki shaidan kenan, ka nuna masa kafi karfinsa, kana da ilimi da zaka iya gyara sallanka. Sallallahu alaihi wa sallama. قال وحدثني عن مالك عن عمر بن محمد ابن زيد ابن عبد الله بن عمر ابن الخطاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقول، عبد الله بن عمر yana ba da fatawa, yana fadar cewa idza shakka ahadukum fi salatihi, in ɗayan ku ya shakka a cikin sallarsa, falyatawakha allazi yadhunnu annahu nasiya min salatihi falyusallihi. Ka gani ko? Falyatawakha, sai kai abin da kake zaton baka yi ba ɗin nan, to sai ka ce zaka kawo shi. In ka kawo shi, to sai ka gyara sallan qabli kenan. Thumma la yasjudu sajdatay sahwi wa huwa jalisun, kai sujadan qabli kafin ka sallame kenan. Ma'ana magana Abdullahi dan Umar yana nuna mai kenan? Bina'u alal yaqin, falyabni ala mastayqana kenan. Qala wa haddathani an Malik an Afif bin Amr as-Sahmi an Ata ibn Yasar annahu qala sa'altu Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Ka'ab al-Ahbar عن الذي يشك في صلاته فلا يدري كم صلى أثلاثا أم أربعا. Yace na tambayi Abdullahi dan Amr dan As da Ka'abul Ahbar, in mutum na sallah sai ya samu kokonto a cikin sallan, bai sani ba raka'a ta uku yake ko ta huɗu. Fakilahuma qala, su wannan manyan malaman guda biyu duk sun kai ba da fatawar cewa li yusalli rak'atan ukhra, ya ce sai kai raka'a ɗaya, mana fal yabni ala mastayqana kenan. Thumma liyasjud sajdataini wa huwa jalisun, sa'an nan yayi sujjada guda biyu qabli kenan. Qala wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar kana idza su'ila an nisyan fi salati qala, Abdullahi dan Umar in an tambaye shi an samu kokonto, mantuwa a cikin sallah, sai ce liyatawakha ahadukum allazi yadhunnu annahu nasiya min salatihi falyusallihi. Sai ka zabi abin da kake ganin ka manta din, sai ka sallace shi. Ina ma nan wannan magana, ina raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu?
Falyabni ala masdar.
Duk wannan fassara ce ta falyabni ala mastaiqana, sannan kai sujadan qabli. Babu man qama ba'da al-itmami aw fi rak'ataini, babin da ya zo bayan ya cika sallah raka'a huɗu sai tashi zai kawo ta biyar, ko yayi raka'a biyu sai ya tashi bai zauna ya tahiya ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن عبد الله بن بحينة أنه قال، عبد الله ابن بحينة أنه قال شيء Salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rak'ataini, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi muna sallah raka'a biyu maimakon a zauna a yi tahiyya. Thumma qama falam yajlis, sai ya tashi. Wa lam yajlis, duk falam yajlis ne ko wa lam yajlis?
Falam yajlis.
Falam aw walam?
Falam.
Ma huwa al-farqu baina wa lam yajlis aw falam yajlis? Me bambanci tsakanin su? A ce wa lam yajlis ai bai zauna ba, falam yajlis nubbiha wa lam yajlis. Wa lam yajlis bai zauna ba, falam yajlis sai aka yi mashi tasbihi ko ba za a ce ya ki zama ba.
Sai bai zauna ba.
To sai a ce ya ki zama? Sai a ce me? Ai tun Abu Dawud an gyara wannan kalmomin ko? Sai bai zauna ba. Bambanci kenan tsakanin walam yajlis bai zauna ba, falam yajlis aka yi masa tasbihi ko nubbiha walam yajlis. Faqama an-nasu ma'ahu, sai mutane suka tashi tare da shi. In liman ya kai raka'a ta biyu, maimakon ya zauna ya tahiya sai ya tashi, to ma mu dole ku bi shi, don abin da ya bari ɗin nan sunna, sunna, sunna ya bari. Tunda ya miki ya shiga cikin me? Farilla ko rukuni. Wanda yake cikin farilla ba zai bari ya dawo cikin sunna ba, saboda zai gyara wannan da sujjada. Tunda ya riga ya miki, ko kai ne kana mikewa sai ka tuna baka zauna ka yi tahiya ba, za ka zauna ba, sai ka ci gaba da sallarka, saboda ka shiga cikin rukuni. Ba za ka bar rukuni ko farilla ka zo saboda sunna ba. Tahiyya ta farko mecece, meye hukuncinta? Sunna ce, to ba za ka dawo ba ko ka tuna, amma bayan ka rabu da kasa, amma kafin ka rabu da kasa ka tuna shi ka zauna, shikenan babu komai. An fahimta? Faqama an-nasu ma'ahu falamma qada salatahu. Ma ma'ana qada salatahu? Atamma salatahu. Ya cika sallarsa ko ya rama sallarsa? Ya cika sallarsa. Wa nazarna taslimahu, muka shaurari mu ji yayi sallama. Kabbara, sai Allahu akbar, yuqalu kabbara idza qala Allahu akbar. Thumma sajada sajdataini, sa'an nan yayi sujjada guda biyu, wa huwa jalisun, ay halata kaunihi jalisan qabla taslim, kafin yayi sallama. Thumma sallama, sa'an nan ya sallame. Wace sujjada kenan aka yi wannan? Kabli kenan. Me aka bari? Sunna aka bari. Tashahhudul awwal sunnatun, wal qiyam fi salati ruknun, fala yarji min ar-rukn aw al-wajib ila as-sunnah. Eh, to in kuka ce subhanallah subhanallah, ya riga ya mike shi, kuma ku mike ku bi shi. Ba za ku zauna ku jira shi ya sake zama ai wannan tahiyya, wannan tahiyyar ta wuce. Amma za a gyara ta ƙarshen sallah, in aka yi mata sujadan kabri shikenan an gama da ita, shedan ya ji kunya. Da kai sallah baka yi rakkanuwa, kowa sallarsa ta yi. Saboda wanda ya sallarsa bai rakkanuwa ba, sallarsa ta yi. Wanda ya rakkanuwa kuma ya gyara yanda manzon Allah ya faɗa, sallarsa ta yi. Eh, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai nuna maka abin da zaka yi ka kwaci kanka hannun shedan, abin da zaka yi sallar ka ta yi. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Abdurrahman ibn Hurmuz an Abdullah bin Buhaina annahu qala صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر, ya ce manzon Allah ya muna sallar azhar. Faqama fi ithnatayn, sai ya tashi daga raka'a ta biyu, wa lam yajlis fihima, bai zauna ba a cikin su. Falamma qada salatahu sajada sajdataini thumma sallama ba'da zalika. Da ya cika sallar sai sujjada guda biyu qabli kenan, sai sallame. Sallah ta cika kenan, kamar ba abin da ya same ta. Qala Yahya qala Malik fi man saha fi salatihi. Imam Malik ya ce duk wanda ya kokanto ko rabkan fi cikin sallarsa, fa qama ba'da itmamihi al-arba'a, bayan yayi sallah raka'a huɗu lisha ko azhar ko la'asar, sai kuma ya tashi zai karo raka'a ta biyar kenan a mantuwa. Fa qara'a thumma raka'a, yayi karatu sa'an nan yayi ruku'i.
Falamma rafa'a ra'sahu min ruku'ihi, da ya daga kansa daga ruku'i, zakara annahu qad kana atamma, sai tuna ai wannan raka'a ta biyar ce. Innahu yarji'u fayajlisu wa la yasjudu, ya ce yana tunawa sai ya zauna yayi tahiya, ba zai yayi sujada ba tunda ya tashi ya kawo. Wa in sajada ihda as-sajdatayn, in ma yayi sujada guda ɗaya ya dago sai tuna ai sallar ta cika, wannan ƙari ne, sai jefar da ita sai tahiyarsa. Thumma lam ara an yasjuda al-ukhra, ba zai cika wannan sujada ba. Idza qada salatahu, in ya cika sallarsa. Imam Malik kenan da kanshi yake cewa idza qada salatahu, ma ma'ana idza qada salatahu?
Za tamma.
Idza tamma salat falyasjud sajdataini wa huwa jalisun ba'da at-taslim. Shi sujada mai kenan?
Ba'da taslim.
Ba'da at-taslim, falyasjud sajdataini wa huwa jalisun ba'da at-taslim.
Ba'di.
Shi sujadan mai ba'adi, saboda wannan tashi da yayi, mantuwa da yayi, kanuwa da yayi, gwagwarmaya da suka yi da shaidan, in yayi sujada shikenan ya kore, magana ta kare. Saboda wannan idza qaza salatu, idza qaza salatuhu mas'ala ce mai girma wajen Imam Malik da Imam Shafi'i akan mutum ya zo ya tarar da liman na sallah, abin da ka tarar shine farkon sallah ka ko ƙarshe. Shi yasa shine in ka tashi shi ke haifar da saɓani. In ka tashi zaka rama sallar, ya zaka yi? Zaka karanta ne jahariya, ka karanta jaharan da zama da mene, Fatiha da sura, Fatiha da sura, ko a'a zaka to shine ya ce ai idza ataytumus salata fa'atuha wa la ta'tuha wa antum tas'auna, fa'atuha wa alaykumus sakina, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Haka riwayoyin suka zo. Shi aka samu riwaya ɗaya faqdu, sai suka ce to mu za mu ɗauki riwayan faqdu kurama.
A'a.
Imamu Shafi ya ce a'a, ai alqada'u tati bi ma'ana al-itmam, fa idza qadaytum manasikakum, fa idza qadaytum. Dama Ibn Idris Shafi'i ya ta kawo wa ya ta kawo ya ce ai gashi na alqada'u bi ma'ana al-itmam. To shi yasa wajen Malikiya zaka ga in mutum ya zo magarba, ya in mutum ya zo lisha ya tarar da raka'a biyu ta ƙarshe da ana sallamewa zai tashi Allahu akbar sai ya fara karatu bayyane Fatiha da sura. A wannan abin da yake, abin da wannan sabanin ya haifar kenan shine in ka zo ka tarar da liman, abin da ka tarar shine farkon sallarka ko shine ƙarshen ka sallarka.
Shine farkon.
Babu nazari fi salati ila ma yushghiluka anha. Babin da ya zo na kana cikin sallah sai ka kalli wani abin da zai ɗauke ma hankali a cikin sallah, ko zanen hula ko surfani ko menene da menene. To za mu ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan a lokacin da sallah ke cikin lissafi kenan fa. Amma yanzu masallacin darduman komai ado ne. Mun karanta a nan suka ce da muna sallah, mutum na sallah ina yake kallo?
Ƙasa tsakanin ƙafafunsa.
Ƙasa yake kallo. Mas'ala ta zo, fitintini suka zo, aka zo ina yake kallo? Gaban shi ke kallo. Har ya zo mutum ma sai ya manta ma me yake ciki. Yana Allahu akbar kan a karanta Fatiha ya manta me yake ciki. Gashi kasuwa, gashi gidan bulo, gashi wajen gidan siminti, gashi yana buki, gashi kaza kaza kaza. Haka za ta yi har a idar da sallar. Da kyar mutum zai tsira da rabin sallah fa, ko ɗaya bisa uku wallahi.
Allah kare.
Da kyar mutum zai isar da wannan. قال حدثني يحيى عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، نانا عائشة الله كرمت يداتي، أهدى أبو جهم ابن حذيفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم خميسة شامية. أبو جهم شيني يكاو ريغا ɗinkin Sham ko sakin Sham, aka saka da Sham daga kasan Sham aka kawo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga zane burjak a jikin rigar, sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laha alamun, akwai zazane, alamun shine zane zane, shine nan sai ka ce sarfani ko aiki ko menene da menene. Fashahida fiha as-sala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa rigan yana sallah.
Falamman sarafa, da manzon Allah ya sallame sallah, qala, sai ce: ruddi hadhihi al-khamisa ila Abi Jahm. Wannan rigar ku kuma yadda ita, ku je ku ba Abu Jahm. Wa atuni bin bijaniyati Abi Jahm. A wata riwaya, ku ce ya karɓi wannan rigar ya bani rigar da babu zane, babu surfani. Fa inni, manzo Allah ya ce haisiya al'illa kenan, fa bi sababa anni, saboda ni nazartu ila alamiha fi salati fakada yaftinuni. Manzo Allah wai yana sallah shi kalli aikin, sai kiris ya fitinu da wannan aikin da ke cikin. Kai da kake sallah aka ce ka kalli kasa, kafin ka idar da sallah duk hulunan da ke gaban ka sai ka karanta zanen su, duk surfanin da ke gaban ka sai ka karanta zanen da ke ciki. To ya za a yi kenan? Manzo Allah ce ga wannan rigan ku kai Abu Jaham, ku ce ga rigan shi, na gode. In ba ka ba ai zai fushi aiko. Don Abu Jaham wata ruwaya shi da ya tambaya manzo Allah me ya faru ne, yayi ne? Yace ai kaza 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 ne. Qala wa haddathani an Yahya, wa haddathani an Yahya Malik an Hisham bin Urwa an abihi. Wa haddathani an Yahya, sai ce me?
Malikun.
Wa haddathani an Yahya.
Wa haddathani Malikun.
Wa haddathani an Yahya ko wa haddathani
Wa haddathani Malikun.
An Yahya an Hisham bin Urwa, min Urwa. Malik kuma shi rawaito wajen Yahya.
Wa haddathani Malikun.
Wa haddathani Malik an Hisham bin Urwa an abihi. Duk haka suke, eh? Akwai bambanci, duk haka yake, eh? Ana abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama labisa khamisatan laha alamun. Yace manzon Allah ya sa rigan da aka yi mata sirfani, aka yi mata aiki, aka yi zane-zane a ciki. Thumma a'taha Aba Jahamin, sa'an nan sai ce aje aba Abu Jahamin. Wa akhadha min Abi Jahamin ambijaniya, sai karɓi tufar da aka kawo ba zane ba surfani a ciki. Lahu faqala ya Rasulullahi walima? Yace ya manzo Allah, ya aka ka ba manzo Allah riga ya ce amma idan maka a kawo wacce ba ta da tsada, ba ta da abin kallo. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni nazartu ila alamiha fi salati. Yace ina cikin sallah sai na kalli zanen. Ina sallah sai na kalli zanen. Wanne laifi ke cikin kallon zanen? Eh? Akwai ko babu? Eh? Eh? A manzo Allah ba za a ce an rasa khushu'i ba. Yana ganawa da Allah, don me zai kalli wani abu? Yana ganawa da Allah kuma ya kalli wani abu, mana hankali ya koma wani wurin kenan. Tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in al'amari yake ci yake canyewa, duk dabaran da manzon Allah zai yi yakewa, sai ce arihina biha ya Bilal. Duk dabararka, tunaninka ya kiwowa, sai ce to bar mu koma ga wajen wanda shi ke halittar dabarun, shi ke fi ƙarfin komai, shi zai iya magance komai. Sai ce yana shiga yana Allahu akbar, sai manta da komai, yana ganawa da Allah, yana ganawa da Ubangiji. Dabarar ta kiyiwa, ka je ya kiyiwa, ka faɗa shi kenan, to ya zai yi? To ma'ana dabarar ka ta kare kenan, wayonka ya kare, iliminka ya tuke, ya kai magarya tukewa. To shi kenan sai ka koma ga Allah. Ya Allah madaukakin sarki, kai ke magance komai, kai kafi ƙarfin komai, dabara ta ta kare, al'amari ya fi ƙarfi na sai kai. Duk wanda ya kai kukan shi ga Allah cikin irin wannan hali, kuma yana muttar, amma yujibul muttarra idza da'ahu, kafin ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, Allah ya magance maka wannan al'amari. Amma baka cikin halin muttar, So kake ka ƙara arziki, so kake ka faɗaɗa, so kake ka ji daɗi, sannan ka ce ka yi addu'a ka gaji ba a karɓa ba. Ka bari al'amari ya fi karfinka, duk tunaninka ka yi dabara ka yi, ka mika ma Allah, kai ne ke magance, kai za ka magance wannan, kowa ya kasa. Ka zama murtar, ka yi alwala, ka shiga sallah, ka gana da Allah madaukakin sarki, kan gai assalamu alaikum, assalamu alaikum, Allah ya magance maka wannan matsalar. Tashi ka je ka yi zarafinka. To sa'an nan manzo Allah da yake ganawa da Allah, ya kalli riga, ya kalli surfani, ya kalli menene da menene. To lokacin da sallah take sallah kenan cikakkiya. A bai sallah ma kana shiganta, kan ka shige ta ma ka rage ta, kana cikin ta zaka ta rage ta haka sallame. Saboda me? Zuciya ta riga ta shagala da duniya, zuciyar ta riga ta shagala da duniya. Sahabbai da kansu suka ce da muna sallah ƙarƙashin kafafunmu muke kallo, an natse, ba abin da ya hada mu da wani abin duniya, ba abin da ya hada, har mu ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ana tafiya, ana tafiya, fitintinu suka zo, talauci ya zo, wane kaza kaza, tunani ya zo yayi yawa, mutum yana kallon gaban shi, waye zai wuce, waye wannan, waye kaza kaza, har aka zo aka yi lokacin da mutum yana Allahu akbar, wallahi wani lokaci sai dai ji liman ya yi sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, bi yake kawai. Ya ji ladan ya kabbara ya duka, ya ji ladan ya kabbara ya tashi, sai ji assalamu alaikum, assalamu alaikum, shi kenan ya idar da sallan kenan, bai san me yayi ba.
Mata ke cikin ne
قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر أن أبا طلحة الأنصاري، أبو طلحة الأنصاري، أبو طلحة الأنصاري ba sahabi ba ne, sahabi ne aiko ko ni ne da kai yau, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
La.
Kana yusalli fi ha'itin, yana sallah a gonansa. Fatara dubsiyun, sai tantabara ko kurciya ko menene, tsuntsu kan ƙarami, ba lalle tantabara ba, tsuntsu ne ƙarami haka. Sai tashi fatafika ya taraddadu yaltamisu makhrajan. Abu Talha yana cikin gonarsa ne, gonan ta yi komai ya haɗu, ganyaye sun harhaɗu, sai ga wannan tsuntsun yana cikin wani gona tsakanin ganyaye, ya kasa fita, ya rasa inda zai fita, ya shiga nan ya fita nan, ba hanyar fita. Abu Talha sai ya ji daɗi, lalle gona ta cika, komai ya gama kenan. Ya ji daɗi, sai yana ta kallon tsuntsun a cikin sallah. Fa'ajabahu zalika faja'ala yutbi'uhu basarahu sa'atan thumma raja'a ila salatihi. Fa idza huwa la yadri kam salla. Yana sallah a gonansa, dabinin komai ya harhadu, ganyaye rassa komai ya hadu, shi sun su ya fada a cikin kurciya ne ko tattabara ko mene, a cikin wani wuri haka tsurkuki ganyaye ne, saboda wajen ya haɗe, sai sun su ya kasa fita, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, sai abin ya mishi daɗi, alhamdulillah, ya banya gona komai, amfanin gona ya nuna ya samu kenan. To sai ya dawo sallah, sai manta a'a raka ɗaya ce ko ta biyu, ta biyu ce ko ta uku, ta uku ce ko ta huɗu. Faqala, sai ce laqad asabatni fi mali hadha fitna, ya ce wallahi na samu fitina a cikin wannan dukiyar. Faja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa zakara lahu alladhi asabahu fi ha'itihi min alfitna. Shi zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, ga gonar abin da na samu, abin yadda na samu kaina a cikin fitina kaza kaza ka na fitinu da gona har na manta ina cikin sallah raka'a nawa na yi. Wa qala, sai ce ya rasulullah, huwa sadaqatun lillahi fada'ahu haythu shi'ta. Ya manzo Allah, wannan abin da ya shagalantar da ni game da sallah, na ɗauke shi na bayar sadaka, duk inda ga dama ka saka shi, akan me zan fitinu in bar sallah?
Wannan shine bambanci. Wannan shine bambanci.
Me bambanci tsakanin sahabi da kai da ni? Eh?
Baina sama'i wal ard. Baina sama'i wal ard.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر أن رجلا من الأنصار Kana yusalli fi ha'itin lahu bil quffi wadin min awdiyatil Madina. Wani kwari ne cikin Madina inda nan gonarsa yake, nan gonarsa take, nan rafinsa yake, ya je yana zaune ciki yana sallah. Fi zamani samar, a lokacin da ake girban amfanin gona, lokaci komai ya haɗu, in ka kalli gona sai ka ji amfanin, sai ka ji daɗi. Wannan halu qad dhullilat, da gonakin dabino da binai da menene da menene, ko menene ya haɗu. Fahiya mutawwiqatun bi thamariha, ma'ana amfanin gona ya'ya duk an ke ya kewaye ko ina, gashi nan in ka kalla jin daɗi ne. Za a samu kuɗi, ba a samu hasaran gona noma baran nan wannan shekarar, komai yayi daidai. Fa nazara ilaiha, sai kalli wannan gonar. Fa a'jabahu ma ra'a min thamariha, sai amfanin gonan ya burge shi, ya ji daɗin abin da ya gani. In ka ji daɗi za ka riya wani abu a cikin zuciyarka, bana za a samu kuɗi, bana za a samu amfanin gona, bana za a samu abinci, bana an samu kaza, an samu kaza, shine abin da zai faru kenan a cikin zuciyarka. Thumma raja'a ila salatihi, sai da ya gama wannan lissafin baki ɗaya, sai ya tuna a ce cikin sallah yake, sai ya dawo a cikin ma ma'ana thumma raja'a ila salatihi.
Sai da kuma ina sallah.
Thumma raja'a ila salatihi, ya dawo, ashe da ya fita ciki ke, ya shiga wata ƙasar, ya shiga wani lissafi. Fa'iza huwa la yadri kam salla, sai manta raka'a nawa kike mai. Innama amwalukum wa auladukum wallahu indahu ajrun azim. Faqala, sai ce laqad asabatni fi mali hadha fitna, ya ce tabbas na shiga fitina a cikin wannan dukiyar, wannan dukiyar ta samu ta janyo min fitina. Faja'a Uthman ibn Affan, sai ya zo wajen Sayyidina Uthman, zamanin Sayyidina Uthman kenan, wa huwa yawma idhin khalifa, rannan lokacin Sayyidina Usman shine khalifa. Fa zakara lahu zalika, sai ya ce ya khalifa, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Wa qala, ya ce huwa sadaqatun faj'alha fi subulil khairi, ya ce wannan gonar, wannan amfani, wannan na ba da ita sadaka, ayi a saka a cikin ayyukan alkhairi, a je a nemi yan gudun hijira, a nemi marayu, a nemi talakawa, a nemi marasa gali, wanda duk suka yan kasuwa da suka karye mabuka, a je a taimaka musu, ba a je a ƙwace dukiyarsu ba. Fa ba'ahu Usmanu Ibnu Affana bi 50,000. Shi sai na Usmana ya sayar da wannan gonan 50,000, 50,000, ko zinariya ko azurfa. Fasummiya zalika almal al-khamsina, shi aka wannan dukiyar aka ce malul khamsin, aka sa wannan sunan. A ce ba a je a ƙwace dukiyarsu ba, ba a kafa musu haraji ba fa. In ma gobe za ka ji cikin rediyo. To bambanci kenan tsakanin mu da su. Me bambanci tsakanin mu da su? Karfin imani. Amma shagala da duniya duk ɗan adam ɗaya yake. To amma ƙarfin imaninsu, abin da ya shagalatar da ni gabarin sallah ko gabarin ibada, sai na fitar da shi zuciyata, sai na bayar. Saboda me? To me yasa yayi haka? Dan ya samu ga kuɗi a ce ba zaune lafiya. Me yasa yayi haka? Eh? Saboda neman yadda Allah. Duk wanda ya sarka ya neman yadda Allah ta sa. Ma me ya za ya aka yi neman yadda Allah ta wace hanya, ta wace fuska? Eh? Eh? Ka ta ƙara shigaltar da shi. In akwai wata gona ta biyu kuma fa, ai wannan gonan ka ɗaya ɗauka bayar. Eh? Eh? Ka fara? Ba zancen ka fara. Wannan abin da ya shagalantar da kai gabarin abin, barka aika shi lahira, ka je ka same shi a can ba a duniya ba. Sai ka aika shi lahira. To shine ka ci riba kenan. Da ka more shi a duniya, sai ka aika shi lahira. An fahimta?
Allah ya saka da.
Kitabu sahwi, littafin rafkannuwa. Karfin hali ake yi a yi ƙoƙari saboda a samu sallan ko rabi ko 2/3. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi wani zai sallame sallah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ba shi da ko 1/3 na sallan da ya yi. Saboda sallar da za ka samu lada gwargwadon abin da ka hankalci sallan, Allahu akbar, kana su ka san me kake ciki har ka sallame. A lokacin da shaidan ya zo ya ɗauke ka kuka shiga kasuwa, baka da wannan ladan wannan lokaci. Lokacin da ya zo ya ɗauke ka kuka shiga wuri kaza, lokacin da ya ɗauke ka kuka je wuri kaza, duk ya haramta maka ladan wannan sallar kenan. Shi lokacin da kake tare da Allah shine zaka samu ladan wannan sallar. To abin da ake so kenan, kana Allahu akbar hakka ce assalamu alaikum, kana tare da Allah. Yaya za a yi mu dawo da wannan tarbiyya? Eh? Sai da me? Ina mana sai da taimakon Allah. Ya ce masa me? A'a. To mana addinin musulunci addu'a kadai ta kawo, bata kawo aiki ba? A'a. Ka ce sai da taimakon Allah, wanda Allah ya aiko maka Muhammadu bin Abdullahi bai taimaka maka ba? Akwai kuma wani taimako sama da Allah ya aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Gashi ba mu gama karatun ba, amma har mun manta. Addinin musulunci addini na addu'a kadai ko da aiki? Aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalli rigarsa mai yayi? Wanda ya kalli gonarsa mai yayi? Wanda ya kalli hulansa da surfaninsa mai yayi?
Bayarwa i.
Amma kai gobe sai ka ɗinka wanda ya fi wannan ma surfani.
Wa qul i'malu.
A'a. Aiki ake son ka yi. Daga aiki yau, aiki gobe, sai ga karin jaye shaidan. Manzon Allah sallallahu yanzu muka gama karatu, ba mu gama ba, amma mun manta da fiqhun da ke cikin karatu. Me wannan karatu ke nuna? Manzon Allah ya kalla, ku je ku bashi wannan rigar, za ta shiga, na kalle ta a cikin sallah. Ba wai ta shiga, wata ruwa alhatini anifan an salati. Amma sahabi ma sai aka ce thumma raja ila salatihi, sa'annan ya dawo a cikin sallah, ya dawo zuwa raja'a, ya dawo ila
Salati. Ya dan fita.
Ya fita ko ya dan fita?
Ya dan fita ne. Ai sahabi ne.
Sai an hada da aiki da addu'a. In ka ce addu'a kadai ba zai tafi ba, in ka ce aiki kadai ba, kana aiki kana addu'a, to shine zaka samu biyan buƙata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Sahwi, littafin rabkannuwa kenan. Babu al'amali fi sahwi, babin da ya zo na bayanin in ka samu kokonto ko shakka ko rabkannuwa a cikin sallarka, ya za ka yi ka gyara sallarka? Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da kai yadda za ka gyara sallarka, to ya raba ka da shaidan kenan. Ko shaidan ya zo ya yaudare ka dan ya raba ka da, to manzon Allah ya baka sandar da za ka yaki shaidan. Wannan ilimi kenan. To wayanda ke shan wahala a ciki shine mata da suke suna da ƙarancin ilimi a cikin gyara sallah. Tana fara sallah sai shaidan ya zo ya rubuta assalamu alaikum, sai ta sake sabo. To abin da shaidan ke so kenan.
Na'am.
Amma har kika iya gyara sallarki, ya zo ya bata miki lokaci, kika gyara, kika yi sujjadan kabli ko ba'adi, to yafi tsoron ki da wacce za ta sallame ta ce za ta sake sabon sallah, za ta sake sabuwar sallah, za ta sake sabuwar sallah. To abin da yake so kenan. Shi yasa aka ce fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala ash-shaytan min alfi abidin.
Abidin.
Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala ash-shaytan min alfi abidin bila fiqhin wala tawarru.
Ala gafarta malam. Yana faruwa a shiga sallah sai an mutum yana shiga sallah wajen da zai bayyana karatu sai ya shiga Fatiha ya yi kamar rabi sai kuma ya tuna a'a ta bayyana sai kuma ya maimaita.
Duk sa'an da mutum ya Allahu akbar Sallan sirri sai Fatiha bayyana har ya wuce aya uku ya shiga tafi, to zai sujjada badi. In sallah ce ta bayyane ya ɓoye, in sallah ce ta ɓoye bayyana, inda ya tsallake sura, in ya tsallake aya uku ya tafi. Amma Allahu akbar sallar azhar she mun alhamdulillah rabb she tuna, shikenan sai cika sallar sa, ba abin da ya mishi zafi. An fahimta? Ko ko sallar isha Allahu akbar aka ji shi ya shiru, alhamdulillah she tuna, sai bayyana alhamdulillah rabbil alamin. To dama ba wanda ya sani, shi a tsammani kana du'aul istiftahi ne. Allah ya rufa ma asiri, ba sai a tsammani kana du'aul istiftahi ne. Saboda rayuwar ta zamo liman ba so ake a ga yayi daidai ba, Allah Allah ake a ga yayi kuskure a kama shi kuskure a ce bai iya ba. To masifar da ta samu mutane kenan, kowa ya kasa zaman lafiya. Shekara 30 yana muku limanci, 20, 15 na ran da ya samu kuskure ɗaya, rannan duk sai unguwa an ji kuskuren liman. Ladan shekara 30 zai zo hamsa salawati zai kira sallah kamar agogo, ran da ya makara su ɗaya an kama surutu kenan, an kama surutu kenan, an kama kenan. To shi yasa kowa ya kasa zama lafiya ko? قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن ابن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن أحدكم إذا قام يصلي، تبس إن حرف توكيد ونصب، تبس داحر باب كو شكا ɗayanku in ya tsaya yana sallah, ja'ahu shaitanu falabasa alaihi, sai shaitan ya zo ya rikita mishi sallah, hatta la yadri kam sallah, har sai mutum ya waye gari bai sani ba raka'a ta farko ce ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, ya ma karanta Fatiha ko bai, ya karanta sura ko bai, ya yi ruku'i ko bai yi ba, ya yi sujada ko bai yi ba. Fa idza wajada zalika ahadukum, kaga manzo Allah bai ce ba za ka shiga ciki ba, ya ce in haka ya faru falyasjud sajdataini wa huwa jalisun. Ma'ana ka gyara sallan yadda ya faɗa maka hadisan na karanta gaba, sai ka gyara, sai ka yi sujudan qabli ko ba'adi, gini akan hadisan na karanta gaba, ko shakka babba ko shakka karama, ko kai gini kan yakini, ko falyataharra sawab. An fahimta? Idza taharraita sawab sajadta sujudan ba'diyan, idza banaita ala al-yaqin sajadta sujudan qabliyan. Hadha ashaddu ala ash-shaytan min an tasta'nifa salatan ukhra. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني لأنسى أو أنسى للسنة. Wannan hadisin yana cikin riwayar da ta wahal da malamai duk gatan da aka yi ma Muwatta Malik. Wannan hadisi balag ne, ba a same shi muttasil ba, hadisi ne da'ifi. Manya-manyan malama har Ibnu Abdul Barr duk sun ce an bi an yi an yadda za ma wannan hadisin gata ba a same shi ba, shi yasa da'ifi ne. Manzo Allah ce inni la'ansa au unassa li asunna, ni kan manta ko akan mantar da ni da na kafa sunna. To wannan hadisin da'ifi ne. Yace yana hadisai ne guda huɗu da aka bincika duk hadisan da ke cikin Muwatta, an yi musu gata, an sa an gyara su, an nemo musu wayannan guda huɗu, aka ce an rasa inda za a samu su balle a yi musu gyara, shi yasa da'ifi ne. An fahimta? Saboda hadisan inni la ansa innama unassa li asunna, inni la ansa li usanna li asunna, inni kaza kaza. To aka ce wannan hadisin da'ifi ne, batili ne ma ko. قال ابن عبد البر في التمهيد: أما هذا الحديث بهذا اللفظ فلا أعلمه يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم بوجه من الوجوه مسندا ولا مقطوعا من غير هذا الوجه، والله أعلم. وهو أحد الأحاديث الأربعة في الموطأ التي لا توجد في غيره مسندة ولا مرسلة، والله أعلم.
Amma ce wa ma'anahu sahihun fil usul. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا سأل القاسم ابن محمد فقال إني أهم في صلاتي فيكثر ذلك علي. Yace ni kan samu wahami kokonto a cikin sallata so da yawa. Faqala al-Qasim ibn Muhammadin imdi fi salatika, ka ci gaba da sallanka, kada ka shaurari shedan. Fa innahu lan yazhaba anka hatta tansarifa wa anta taqulu ma atmamtu salati. Ai shedan ba zai rabu da kai ba har sai ka idar da sallar kana cewa to ai sallata bata cika ba, sallata bata cika ba. Yace ka manta da shedan, ka manta abin da Allah ya ce maka, wa in ma yanzaghannaka mina shaytani nazghun fasta'iz billahi. Kaifa tasta'izu billahi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba ruwan shi da kai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana kallon kai, kai ne baka ganin shi, ya san cikin fushi kake da shi kuma fada kake, a shirye kake kai fada da shi. To shi ya san wane ba zan samu komai ba gare shi, ya karanta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba ni da rabo akan shi. To sai ƙyale ka. Ko mace ce ko shakka da daddare kina zaune kiga abubuwa rai ya ɓaci, aka kasa bacci ko kasa bacci, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai karanta, sai ka shiga karanta ayatul kursi, shikenan ko menene zai gudu ya tafi. Shaitan ne ba zai taba samu, ba zai iya tsayawa a wajen maballe bata ma sha'aninka. An fahimci wannan? Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul jumu'a. Lokaci ya cika ko? Tura? Eh?
Saura 'yan mintuna.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف